Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka alƙawarta jiya cewar za mu yi yau bayani ne akan yadda ake yin P2P a Binance. To, menene ma'anar P2P? Abu na farko, a da 'yan watanni 4 baya kusan ba a fiye yin amfani da P2P a harkar cryptocurrency ba, sakamakon gwamnati ba ta yi banning ɗin harkar ba. Kana da damar da za ka sa kuɗinka directly ta application ɗin daga bankinka. To amma sakamakon gwamnati ta ce ta haramta, shi yasa aka koma yin harkar P2P. P2P shine na tura ma kuɗi ka sa min coin a Binance ko kuma waɗansu daga cikin wallet ɗin da suke supporting ɗin P2P. Shine peer to peer, ma'ana ni da kai. Cinikayya za ta kasance ni da kai. Ni dama already misali ina da dala a cikin Binance ɗina, to a harkar P2P zan baka dalar, kai kuma ka tura min kuɗi ta banki, ko kuma kai kana da dalar ka bani dalar na tura ma kuɗi ta banki, ko kuma ni na baka dalar idan ina da ita, kai kuma ka tura min kuɗi ta banki. Wannan shine P2P. To ya ake yi wannan? Sannan kuma ya kamata mutane su san cewar wannan harkar ta P2P babu ƙarya a cikinta. Kada ma mutum ya yi tunanin cewa ko zai tura wani kuɗinsa ya tafi. A'a, ba zai yiwu haka ba. In dai ka ga kuɗinka sun tafi a harkar P2P, to kai ne ka ga dama ba kai abin da ya dace ba. Abu ne wanda yake secured wa kamfanin wannan kamfanin Binance da kuma duk wata exchanger da suke supporting ɗin P2P, suna ba da kulawa sosai wajen ganin cewar ba a zalunci wani ba. Misali, daga lokacin da na yi requesting na cewar ina so mu yi transaction da kai, ma'ana ka bani dala ni kuma na tura maka kuɗi ta banki, daga lokacin za a yi locking ɗin account, za a yi locking ɗin duk wani asset, duk wani wata dukiya da shi mai wanda zan tura kuɗin yake da ita a cikin Binance, har sai lokacin da na tabbatar da cewar wannan transaction ɗin is successful, na tura mar, na yi submitting ɗin cewar na tura mar, sannan shi kuma ya duba ya tabbatar da cewar yes, eh, kuɗi sun shiga, sannan sai ya saki. Idan ma bai saki ba, to za ka iya yin appeal, su kuma za su duba su sakar maka dukiyarka. Babban abin da ake buƙata shine lokacin da mutum ya transfer ɗin kuɗin ya kasance ya yi screenshot na abin. A taƙaice babu wani taraddudi a ciki, abu ne wanda yake akwai tsaro sosai domin tabbatar da cewar dukiyar mutane ta tsira. To yanzu za mu tafi kai tsaye yadda ake yin wannan P2P ɗin. Abu na farko, za ka buɗe manhajarka ta Binance kamar haka. Yawwa, yanzu na buɗe Binance. To idan muka duba za mu ga daga ƙasa nan akwai wallet. To sai mutum ya buɗe wallet. Idan ka buɗe wallet, daga sama ga inda aka rubuta P2P nan, na zagaye, nan ne mutum zai taɓa P2P. To yanzu ka taɓa P2P, yanzu na shiga, za ku ga ga inda aka sa transfer nan, ga kuma inda aka sa P2P trading. To ba ruwanka da transfer, za ka taɓa inda aka sa P2P trading ne. Gashi za ka taɓa inda aka sa P2P trading. Yanzu na shiga. Yawwa, to idan kuka duba za ku ga nan gashi nan an sa USDT, BTC, BUSD, BNB, Ethereum, Naira da sauransu, ga sanan dai, ga sanan dai. To abinda wannan yake nunawa, shin idan siyarwa zan yi, dala ce da ni, ga USDT na a karan fari, dala ce da ni nake so zan siyarwa wani a tura min kuɗi na banki, ko kuma a'a, dala nake so a turo min na siya, ma'ana na tura wani ta banki shi kuma ya bani dala. Nan ga BTC, ma'ana Bitcoin nake so na siya ko kuma Bitcoin nake so na siyar. Ga BUSD, ga BNB, ga Ethereum, Ga NGN, ga su nan dai barkatai, sai abin da mutum ya ga dama ya zaɓa. To bari mu ɗauki USDT, dala kenan, wanda kusan shi ne abin da muka fi yin amfani da shi. Misali, a ce ba ni da kuɗi a Binance, ina so zan sa kuɗi na a Binance. A shawarce mutum ya sayi dala. A shawarce mutum ya sayi dala saboda ya fi ɗan sauƙi haka. Daga sama za ku ga inda aka sa buy, gashi nan na zagaye, sannan kuma ga inda aka sa sell nan. To kun ga yanzu akan buy ɗin yake, sakamakon shi ne ya haske. To tun da dai akan buy yake, ma'ana ina nufin ina so na sai dala ne na tura wa wani kuɗi, shi kuma ya sakar min wannan dalar tawa a cikin account ɗina na Binance. To yanzu gashi nan, idan kuka duba daga ƙasa za ku ga ga mutane nan daban-daban, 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 sai wanda ka zaɓa wanda za ka sai dalar a gurinsa. Sannan kuma kowanne akwai irin farashin ta nawa zai iya sayarwa mutum. Misali, ga wani nan D Jethro. Wannan D Jethro gashi nan yana zai siyar maka da dala a kan naira 497.3. 497.3 ga farashin nan. Sannan kuma ga ta inda zai iya siyar maka nan, ma'ana gashi nan daga ƙasa inda na zagaye, yana indicating ɗin cewar yana zai siyar ne daga ta naira 1,000 zuwa 3,000 kaɗai. Idan kuɗin ka ya ƙasa da 1,000, ba zai siyar ma ba. Haka kuma idan ya sama da 3,000, ma'ana ba shi da dala wacce ta kai wannan. To saboda haka idan ya yi maka, sai ka danna buy ka je ka siya. Sannan ga Leha nan na biyu. Shi kuma wannan Leha kun ga yana siyar da dala akan naira 497.40. Kun ga akwai bambancin ɗigo ɗaya da ɗigo huɗu, ko bambancin ɗigo ɗaya tsakaninsa da na farko, wanda shi ma yana limit ɗinsa, ma'ana ta inda zai iya siyar ma daga naira 1,000, daga ta 1,000 ne zuwa 1,700. Gaba ɗaya dalar da yake da ita ba ta wuce ta naira 1,720 ba. Idan ya ma sai kai siya. Sannan na daga ƙasa ga wani nan Sure Max Trade, wanda shi kuma wannan yana sayar da dala shi ma akan naira 497.4, wanda shi ma idan muka duba limit ɗinsa za mu ga zai siyar ne kaɗai idan za ka sai ta naira 50,000 zuwa 89,890. Idan kuɗin da za ka sa ya kai 50,000 zuwa wannan 89,000 ɗin, sai ka shiga kai tsaye, sai ka shiga buy. Sannan ga wani nan Misi a ƙasa, shi ma akan naira 497.40. Shi kuma kuɗinka sai ya kai, sai dai idan ya kai ta naira 62,000. Gashi nan inda na zagaye, ayyo, sorry. Yawwa, ga su nan, ga su nan dai haka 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 har ƙasa. To yanzu za mu ɗauki na farko sai mu ba da misali. Kun ga na farkon wanda muka yi indicating baya da har maybe har sun siyar ma. Yanzu ga wani nan Easy, gashi nan daga ƙasa. Wannan shi ma akan naira 497.40 yake siyarwa, wanda zai siyar wa mutum daga ta naira 1,000 zuwa 149,478. To yanzu let's say kana so za ka sai ta naira 5,000 ko 10,000. Kun ga wannan Easy ɗin zai iya siyar ma sakamakon kuɗinka ya wuce 1,000, sannan kuma bai kai 149,000 ba. To kai tsaye abin da za ka yi, ga buy nan na zagaye a saitinsa, sai ka clicking akan buy. To gashi nan suna cewa "Ad has been updated, please refresh the ad list." Ma'ana maybe ma ko ya siyar ne, shi yasa suke wannan. Yawwa. Yawwa, to ga wannan, bari mu shiga wannan Precious ɗin. Shi kuma daga ta 100,000 zuwa 387,000 zai iya sayar mutum. Sai mu shiga buy, gashi, sai mu danna buy.
Yanzu ka shiga buy, yanzu kana so ka siya, kana so ka sa ta naira nawa kake son siya. Nan gashi na an rubuta "enter amount", ma'ana ka sa ta naira nawa kake son siya. Idan kuma ka danna all, ma'ana kana so za ka siye dalar tasa gaba ɗaya kenan ta naira 38,940. To kai tsaye sai mu danna amount. Misali muna so za mu sai ta naira 100,000, gashi nan. To gashi nan daga ƙasa, to 49,000, yawwa. To gashi nan, misali idan muna so za mu sai ta 49,000, gashi nan dalar daga ƙasa, gashi nan inda suka sa 98,000, a 98.55 USDT shine abin da za mu samu akan wannan naira 49,000 ɗin. Sannan gashi nan har ma maybe ko ya siyar ne, tunda ba mu placing ɗin order ba. Yawwa, ga wani nan. Yawwa, yanzu ga wannan, bari mu shiga wannan Dijitro. Misali, let's say muna so za mu sa naira 3,000, sai mu danna all, ma'ana za mu siya ta 3,000 kenan gaba ɗaya, tunda shi limit ɗinsa naira 3,000 ne. To gashi nan a naira 3,000 nan abin da za a ba mu shine 6.03 dala. To sai ka shiga buy USDT kai tsaye. Na shiga, to ga buy USDT nan. Yanzu na shiga. Yanzu gashi nan daga sama ga inda ga wajen alamar message nan, message nan guda ɗaya. Idan ka shiga, ma'ana kamar chatting ne tsakanin kai da wanda zai sayar da wannan dala ɗin. Bari mu shiga mu ga abin da ya ce. Sai kai clicking a gurin. Gashi nan ya ce, "Welcome, no third party payment. In case you have Kuda Bank detail, drop it for fast payment." Ga nan dai idan information ne, kai ma za ka iya rubuta mar dan bayani a kai. To daga ƙasa za ku ga gashi nan ga order number nan, sannan ga, okay, ga inda aka sa payment method. To a wajen payment method ɗin nan za ka yi clicking. Dan kai clicking, ga sunan sanan shi mai wanda za ka tura kuɗin, ga bank account number ɗinsa nan ga shi, sannan kuma ga sunan bankin sanan, Kuda Bank. To yanzu da wannan clicking ɗin da ne, yanzu gaba ɗaya an riƙe abin nan ɗinsa, an riƙe dukiyarsa, ba za a saka ba har sai na ce na tura kuɗi. To za ka yi clicking ga inda na ɗan zagaye nan gurin, mutum zai clicking a gurin. Kana yin clicking zai kwafi account number ne. Gashi nan na taɓa, gashi nan sun sa man "copy successful", ma'ana na kwafi account number. To sai ka fita, sai ka minimizing, sai ka je cikin bank application ɗinka, sai ka yi transfer ɗin kuɗin. Idan ka yi transfer ɗin kuɗin, sai ka dawo, sai ka danna transfer next. Gashi nan transfer next, ma'ana ka yi transfer ɗin kuɗin, yanzu kana so ya sakar maka dalar ka. To shi kuma a lokacin zai duba ya gani, ya ga cewar yes, haka ne, ya kuɗi sun shiga. Sannan kuma mutum ya lura sosai, kada ka tura wannan kuɗi ta account ɗin da ba da sunanka ba ne, ma'ana sunanka Rabiu Nuhu ko wane wane. To kada ka tura kuɗi ta Rabi'u Sale, ma'ana dai sunan da ba da shi kai rijista a Binance ɗinka ba. Da fatan mun fahimta. Wannan shi ne shi kenan. Idan kuma ka ga dama, za ka iya cancelling ɗin order. Kun ga tunda yanzu ban nuna, ban tura ba, sai in danna cancel. Daga nan ƙasa ga inda aka sa cancel nan, sai in danna cancel. Za su tambaye ni me yasa nake so ne cancelling. Ga dalilai nan: I do not want trade anymore. I do not meet the requirements of the advertised trading terms and conditions. Sai ka faɗi dalilin da yasa kake so ka yi cancelling. Shikenan, sai kai confirming cancellation. Yanzu za su karɓar dukiyarsa Ya ci gaba da hada-hadarsa ko kuma ya je ya siyarwa wani. To haka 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 kuma idan wajen siyarwa ne shi ma hakan dai za mutum zai bi zai yi abin nan insha Allah. Wannan dai shine a taƙaice yadda ake yin P2P, yadda ake yin P2P a Binance. Insha Allah idan lokaci ya kama kuma za mu sake ɗaukar wata exchanger ɗin, sai mu ɗan yi bayani a kai daidai gwargwado.